To fa, an ƙara bankaɗo ta, domin a halin yanzu ana tattaunawa ne akan albashin sanatoci a Najeriya. An wayi gari hukumar RMAFC fa ta ƙaryace furucin Sanata Shehu Sani, ta ce albashin sanatoci naira miliyan ɗaya ɗaya ne. Wanda ba su sani ba, a 2017 Sanata Shehu Sani fa ya ce duka sanatoci suna karɓar naira miliyan 13.5 duk wata. Bacin salary da suke karɓa, suna karɓar wannan kuɗi. To kuma ɗazu hukumar RMAFC fa ta ce fa albashin sanatoci fa naira miliyan 1 ne. An samu wasu sun binciko kai tsaye, kuna ganin wannan daga Channels TV ne. A inda masu binciken suka gane da cewa fa a halin yanzu duk wani sanata yana samun kimanin naira miliyan 29 a allowance kawai. Kun gani, allowance ne kace-kace, akwai allowance ɗin PA, vehicle allowance, motor vehicle allowance, motocin ma guda biyu ne, wannan kun gani naira miliyan 9. To ina ga allowance ɗin ya linka kuɗin shi kamar su gani, domin Sanata Shehu ya faɗa 2017 ko 18, yanzu ko muna 2024, shekara jan 7 ko 6 kenan. Su kuma hukumar RMAFC fa suka ce ai kowane sanata ana biyan sa albashin naira miliyan 1.63. Wanda suka ƙara cewa fa ita kanta wannan miliyan 1 akwai allowance a cikinta. Ce ainihin albashin su 168,000, maintenance allowance ba a gaba ɗaya suka haɗa suka ce gashin da ya tashi miliyan 1.60 da yan kai. Wasu 'yan Najeriya da yawa ba sai da wannan magana ko in ce furci na RMAFC, don babu ta yadda za a ce sanatoci suna karɓar naira miliyan 1 duk wata, ba ma fa rep ba, sanata. Akwai dai wani bayani da ba a fito an faɗa a wannan magana ba. Amma babban abin tambaya a nan shi, shin kuna ganin da cewa sanatoci za su iya karɓar naira miliyan 1 a matsayin albashi a wata sannan su haƙura? Ma haɗe a comment section. Allah samu dace.